Muke hasashe, muke sa rai. To ni ba wani zan jagoranci mukabala din ba, ni ne nan mai masaukin baki. Abin da sa na zaɓi wannan saboda abubuwa guda biyu. Na farko, idan ta dalilan tsaro shi yasa aka hana yin mukabala a Sokoto, saboda kar wani abu, kar a samu tashin hankali, kuma shine dalilin da yasa ba za a je Kano nan ba a yi ba. To a nan
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace
Biyu, ni masallaci na da nake gabatar da karatu, masallaci ne gashi ga barikin sojoji, yawancin mamun masallacin sojoji ne. Ko makabala za ku yi, yawancin masu sauraron ku a inda za ku yi karatu, a inda za ku yi makabala masallaci na, sojoji za su saurare ku. To a nan ba wata motar, ba motar jami'in dan sanda ko ɗaya da za mu saka, ba motar soja ko ɗaya da za mu saka gurin. A iya area gurin ba a yin wasa a wurin. In kun yadda kun gamsu mukabala tana nan, to kar a yi a Sokoto, kar a yi a garin Kano, a taho Abuja, kare kukanka kenan. A taho masallaci na, ni a same ni. Kai Malam Babba Hotoro, ka san inda zaka same ni, ba za ka sha wahalar samu na ba. Kai tsaye ko yanzu in na gama wannan magana kana son kai magana da ni, ga nan daman ka nan, Habibu Harun, kai magana da shi. Minti 1 yayi yawa kurin mun yi magana da kai in da gaske in za a yi. Haka Malam Murtala, ga Ishak ya gwanan wancan mai Sawaba Media, mai Sawaba Media ɗin nan, Malam Murtala Hasa da shi ma in ka samu mai Sawaba Media to ka gama samu. Saboda haka kai tsaye idan kun yadda za ku yi a masallaci na, ni nan na ɗauki nauyi. Kar ku taho da soja ko ɗaya, kar ku taho da ɗan sanda ko ɗaya. Jami'an tsaron da suke gurin mu ma, waɗanda suke kewaye da masallacin da muke karatu, su kaɗai ma sun isa, sun yi ambaliya, sun yawa. Domin a waje inda lasifika take kaiwa, tana kaiwa ne dandazon jami'an tsaro hagu da dama. Sannan da ka fita daga masallacin, inda zaka fara tozali da shi shine barikin sojoji. Kana fita shine a baki, kana sa kafarka a waje, wataƙila da soja zaka ci karo a wajen masallaci kenan. Haka gaban ka kai mai mukabala ko kai mai karatu a masallacin da nake maka magana a yanzu, sojoji ne a gaban ka zaune. Wataƙila ka samu in an raba masallacin kaso uku, wataƙila kaso ɗaya ka samu su ne. Wani lokacin kuma ka samu dandazon su suna waje.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan wa musulmi, kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah yana bayani, wani limami ne a wani masallaci a garin Abuja. Masallacin yana jikin barikin sojoji, kamar yadda yake bayani, ya ce idan abin da ya hana a gudanar da ita waccan munazara a garin Sokoto, abin da ya hana gudanar da ita shine rashin tsaro, to ga masallacinsa ba Sokoto ba, ba Kano ba, ga masallacinsa Abuja, kuma a jikin barikin sojoji, kuma waɗannan sojoji su ne ma mamuɗin masallacin nasa. Da haka yana kira na kuma yana kiran Murtala Asada cewa ma amsa ma haɗu a wannan masallaci nasa da yake Abuja saboda gudanar da ita wannan tattaunawa mai mahimmancin gaske, wacce za ta haska wa al'umma menene ainihin wannan lamari kuma meye gaskiya cikin wannan abu da ake ta tattaunawa. Duk da cewa abin da ya faru a Sokoto, dukkanin masu hankali sun gane kuma sun fahimta cewa lallai waɗannan mutane sun firgita, sun tsorata. Wannan dira da muka yi a cikin garinsu, muka ƙalubalance su, suka gan mu da wato bijunudin la qibala lahum biha min al-kutub, suka gan mu da littattafai, suka ga da gaske ba da wasa muka ɗauki abun ba, wannan ya firgita su sosai da sosai. Wannan ya sa wannan yaro da ake kira Murtala Asada ya yi ƙoƙarin ya za a ya wanke kansa a social media, ko da wawaye kawai su yadda cewa yana da gaskiya. Da haka ya maza ya ɗebi 'yan agaji ya tafi filin sukuwa, ya kashe wayarsa kuma, wato ko mun je wajen jami'an tsaro an kira shi, wayarsa tana kashe. Ko an kira shi daga wajen jami'an tsaro, wayarsa tana kashe, ba za a same shi ba. Ina fata muna fahimta. Sannan ya abin nan, Ya haska a social media cewa ai gashi nan yana filin sukuwa, don haka in dai an isa yanzu nan a zo a same shi a filin sukuwa. To duk mai hankali ya san garin Sokoto gari ne wanda babu irin wautar da ba ta faru a garin ba a tarihin garin. A 'yan shekarun nan ma mutum nawa ne aka kashe wato kawai a titi? Mutum nawa ne aka yi wa ta'addanci? Sau nawa abubuwa na tarzoma da tashin hankali suke samun damar wato afkuwa a garin Sokoto? Abu ne da aka sani. Sannan ka zo cikin garin Sokoto kuma ka nemi wani fili, filin sukuwa, inda kowa zai iya zuwa a garin, kuma ba tare da an samu wani wato wata takarda ko sa hannun jami'an tsaro ba. To kaga wannan kana so kai amfani da mu wajen ta da tarzoma a gari bayan mun tafi, ko kuma kafin ma mu tafi ɗin ya zama wata tarzoma ta faru wacce a ƙarshe mu za a ɗora wa nauyinta, saboda mu ne baƙi kuma mu muka tako muka zo, kuma aka muka shiga wannan munazara ba tare da wato izinin jami'an tsaro ba. Da haka muna ofishin CP ana kiran wayarsa a kashe, muna ofishin AIG wayarsa a kashe, muna majalisar sarkin musulmi wayarsa a kashe. Ya tafi filin sukuwa kuma ya tara wawayen gari, yana so a samu matsala a haifar da tarzoma. To alhamdulillah, na ji daɗin waɗannan bayanai da shi wannan bawan Allah ya yi daga Abuja, cewa yana gayyata ta kuma yana gayyatar Murtala Asada, yaron Musa Lukuwa. Ana gayyatar su zuwa masallaci a garin Abuja, masallacin yana jikin barikin sojoji. Ana gayyatar su cewa su zo wannan masallaci, a nan za a gudanar da ita wannan munazara. Ba don komai ba, don ku daina karya wa mutane azumi, kuna raba kan musulmi, wani yana azumi wani kuma ya ce yau sallah. An riga an sanar yau sallah, ku kuma ku ce kuna azumi, ko kuma yau ɗin nan rana ce ta azumi a wajen musulmi, da azumin Ramadana a bakin musulmi, ko kuma su gan ku kun karya azumi kun ce yau sallah. Kuna haifar da saɓani tsakanin musulmi, kuna kawo tarzoma, kuna haifar wa mutane rikici a cikin addini bisa ga jahilci, ba hujja babu dalili. Da haka wannan bawan Allah da ya wannan kira, na samu lambar wayarsa kuma na kira shi tintin yau kwana 2 na kira shi. Yana ranar da ya wannan bidiyo na kira shi, na ce masa, malam, ni na amsa, na gamsu, na yadda, ina jiran Murtala ya kira ka ya amsa, mu haɗu a nan wannan masallaci a Abuja, tunda masallacin dama yana jikin barikin sojoji, kaga babu wata matsala ta tsaro. Ba Kano bane bari a ce gari na ne, ba Sokoto bane bari a ce garinka ne. Ina fata muna fahimta. To kaga wannan bawan Allah ya kawo mana mafita wacce za ta taimaka wa waɗanda har yanzu ba su gane ba, za ta taimaka musu wajen gano waɗannan matsorata waɗanda suke so su ci gaba da wato rikitar da mutane, suna haifar musu da tarzoma cikin manya-manyan ibadu irin azumin watan Ramadan, wanda yake rukuni cikin rukunan addini. Azumi rukuni ne a addinin musulunci. Kuna haifarwa da mutane tarzoma, kuna sa su suna karya azumi, kuna sa su suna idi. Ka zo ka karanta mana, ka zo ka karanta mana, da kai da Musa Lukuwa duka ku taho mu haɗu da ku a wannan masallaci na jikin barikin sojoji a Abuja, kamar yadda shi wannan bawan Allah ya sanar. Ni na amsa kuma na fito na sanarwa duniya cewa na amsa, na yadda. Da haka kuma ku amsa, a sanar da lokaci mu haɗu a can. Ina fata muna fahimta. Shikenan sai al'umma su gane. Akwai waɗanda har yanzu ba su gane wannan comedy da Murtala Asada ya shirya ba. Akwai waɗanda saboda ban sani ba kan kifi ne Allah ya musu, ba sa fahimta. Wai har yanzu akwai waɗanda ba su gane wannan comedy da aka shirya ba. Ai comedy ne, ai ƙarya ce, ai ƙarya ce. Ai babu yanda za a yi a Sokoto ka ce za a yi munazara, ka ce a je a yi ta a titi, ka ce a je a yi ta a titi. Ka san akwai abin da ka tanada, akwai abin da ka taka, akwai abin da kake so ya faru. Ƙarya kake, ba tattaunawa ta ilimi kake so a yi ba, kuma ba so kake a samu nutsuwa ba, bare a gane ƙaryar banza kuke yi.
Ba ku da hujja, ba ku da dalili, kuna ɓatar da mutane, kuna karya musu azumi duk shekara. Mu wannan abu ya ishe mu. Duk shekara ana cikin rigimar ganin wata, duk shekara ana cikin rigimar an ɗau azumi, wancan su ce sallah, wancan sai sun ga wata. Wannan abu ya ishe mu. Za mu yi maganin wannan matsala, za mu yi maganin waɗannan shaiɗanu masu haddasa rabuwar kan musulmi. Ba mai raba kan musulmi in ba shaiɗani ba. Za mu yi maganinsu da taimakon Allah, za mu yi maganinsu da iyawar Allah, da hujja da dalili. Da haka sa amsa mana, sa amsa wannan bawan Allah. Ba ni zaka kira ba, ka kira shi wancan mutumin, shi bawan Allah da ya ce a zo a yi a masallacin nasa Abuja ɗin. Na kira shi, na amsa masa. Ku ma ku kira shi ku amsa masa, mu haɗa Abuja ɗin. Maƙaryata marasa hujja da dalili. Amma a hankali jama'a za ku gane, abin zai fito fili insha Allah ta'ala. Bari mu ji wacce irin amsa ce za ta fito ta ɓangaren su. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.